Wata dajiya da zan yi a ƙarshe, da Allah da malam ya ambaci ki zama kina da kisisina, to ki san irin kisisinan da zaki. Akwai wani bawan Allah da ya auro wata yarinya, wata bera. To da ya auro ta, shi kuma bai cika zama ba magidancin. To ya yi tafiya, da ya yi tafiya, ran da zai dawo sai yarinyar na ta ce ma uwar ya Allah ki kulle na ɗaki ta waje. Ta kulle ta ta ɗaki, ta sa kwaɗo ta waje ta kulle. Ta ce in ya zo ki ce mashi kullum tun da ya tafi haka take fita, ba ta dawa sai bayan sallan isha'i. Ta ce to shikenan, ta saka ta, wai ta za ta yi, ta ce ne ta yi haka ta ga irin san da yake mata. To haka ko aka yi, uwar gida ta saka amarya ɗaki ta kulle. Da mai gida ya zo ya ga ɗaki a kulle, ta ce lafiya? Na ce ai baka sani ba, wannan yarinya tun da ka auro ta da ka fita haka za ta ɗaga kafanta ta fita, ba ta dawowa gida sai bayan sallar isha'i. Ita kuma tana gab da kofan ta kasa kunni ta ji ta kai aya. Tana kai aya ta kwallar ta ce wayyo Allah, wallahi mai gida kullun haka take ba ta bani abin ta kulle na ɗaki, wallahi ta ije ni cikin ɗaki. Kika ce mene? To shikenan, mai gida bai ma tsaya ya tunanin ya kawo abin da zai buɗe ƙofa ba, kawai ya sa ƙarfi, ka san maza da ƙarfi, ya angaje kofan kwaɗon ya buɗe ya fito da ita, ya ce ke uwar gida na sake ki saki uku. To ba irin wannan kisisina ake so ki ba, ba irin shi ake so ki ba, ko irin shi za ku yi? Wannan ta kyauta? Kuma wannan shi ya tuna man malam wata mata, a kamar yadda malam ya ce ki zama irin abin da mijinki yake so yana so, da ya auro ta a nan kudancin Najeriya mu yake, a arewacin Najeriya yake, yana son ta. Ya ce ni duk abin da za ki mani wallahi babu komai, ina iya haƙura, amma abin da ni ƙi jini a duniya nan cakulkuli. Toron nan ya yi mata shatar ta arziki irin daɗi ya kashe ta ɗin nan, kawai ya kwanta yana bacci da tuna, ah to mai gida na menene bai so? Cakulkuli. Kawai ta kama cakulkuli, ya kama dariya haide su ma. Yana farfadowa kawai sai ya rubuta takarda ya ce ya sake ta. To duk irin wa'innan na gaya muku ne saboda ku kiyaye. Ba irin wannan malam yake, malam ko irin kake so? To kun dai ji ba irin shi yake so ba, mai kyau. Saboda wallahi ni dai ina gaya muku, duk matar da Nana Khadija tarihin ta bai mata tasiri a jikinta ba, to gaskiya wannan matan ta tambayi imaninta. Idan kika ɗauki tarihin Nana Khadija baki ɗaya, malamai masu tarihin ce ba a samu matar da ta iya magana irin Nana Khadija ba. Duk idan hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, yana dawowa gida, ummuna Khadija Allah ya kara mata yadda za ta kwantar mashi da hankali. Kuma maganan da malam ya kawo fatawan Abu Hanifa, malaman tarihi sun ce Nana Khadija mace ce mai kwalliya. Bari ku ji wani sirri, din namiji yana son mace mai tsafta. Bari ku ji, ko da namijin nan ƙazami ne wanda duk duniya ba wanda kai shi ƙazanta, to wallahi yana sai ya ga matan shi kullun kama an ɓare ta daga kwalba. Ma wallahi wata matan kukun sani take ya ga mijinta zanin gado da kafanta. Eh, kafanta mana. Wata ma tana magana ne yana cewa to na ji mai gida na ji, saboda warin baki da take da shi. Kai akwai matan da fa ku kun sani sai dai ku ki faɗi, idan dai ana sanyi wata takan yi kwana 5 6 ba ta yi wanka ba. Me Allah ya kyauta, me Allah ya kyauta. Ha, akwai ma mai kaji ma wata tashi, akwai ma mai sati ɗaya. To gaskiya ku ɗauki tarihin da malam ya baku Nana Khadija, ku kalli yadda take girmama mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta mallake shi. Kuma abin da malam ya manta bai gaya muku bai, tana na Khadija akwai lokacin da tun tana yan mata, Kun san ba manzon Allah bane ya aure ta na farko, ba shine ya aure ta na biyu ba, shine ya aure ta nawa? A na uku. Kuma duk wa'incan ƴaƴan da suka haifa wancan gidan duk sun musulunta, sun bi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna wasa tun suna ƴan mata, wani Bayahude ya zo wucewa, boka ya gansu, sai ya ce masu, annabin ƙarken zamani zai bayyana a wannan gari naku, ku yi ƙoƙari cikin ku a samu wadda za ta aure shi. Nana Khadija tun lokacin abin ya shiga cikin zuciyarta. Domin kuka lura malam maganan da ya kawo, wallahi ki ƙoƙari ki samu ƙawa ta ƙwarai. Nana Nafisa ita ta ba Nana Khadija shawarar auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ko ke yanzu zaki iya ba mai gidanki shawara, ki ce mai gidana, kaga cikin 'yan matan da kake koyarwa a makarantar Islamiyya a wuri kaza, ina baka shawara ka auro wance, gaskiya tana da hankali, na yaba addininta. Waye za ta yi haka? Ga kina an nemo ki, ta ce a nemo ta, ga kina an nemo ki? Ba za ku yi ba kenan. Kuma ku kalli maganan da malam yayi. Nana Khadija fa, Allah ya ƙara mata yadda. Na ce Allah ya ƙara mata yadda. Manzan Allah son lokacin da ta rasu yana riƙe da ita a tsintsiyar hannunsa, yana cewa ya wadda babu bashi tsakanina da ita, ya wanda dukiyanta ya amfanar da ni, ya wanda dukiyarta ya amfanar da musulunci. Don Allah ki kallawa, idan Nana kai ta ɗauko kuɗi ta ba manzan Allah, ba bashi ba ne. Menene? Menene? Malam, akwai matan da tana bin mijinta bashi, rubuta take da cewa ai yanzu sai a lissafa wannan gidan nawa ne na haka, ni wannan gidan a ban mani. Allah, ana samun irin wannan ko? Yanzu dan Allah, ke tsakaninki da Allah akwai miji akwai bashi tsakaninki da mijinki? Ba ku gane karatun da ya muku kenan. Akwai bashi? Ban ji ba. Aw baki ma fahimci na Khadijan ba kenan.
Har sai ya tambaya. An samu matsala.
An samu matsala wallahi tallahi.
Har sai ya tambaya. Ai ba za ta bari ya tambaya ba.
La ilaha illallah. Wato sai ya tambaya. Ki kalla fa cewa ya wadda babu bashi tsakanina da ita. Idan ta ɗauko kuɗi ta ba manzan Allah, ba wai bashi bane. Ke din Allah ki tunani abin da ya sa manzan Allah zubar da hawaye. Ke kin san wani abu ne mai girma ko? Ko ba abu ne mai girma? Saboda soyayya ke wallahi bari ki ji. Akwai mutumin da yake wallahi duk abin da ya saya, ko gona ya saya, malam sai ya sa sunan matan shi. Idan ya sai moto sai ya sa sunan matan shi. Kai har waya in ya saya sunan matan shi yake sawa. Ko me ya saya sunan matan shi yake sawa. Aka ce me dalili? Ya ce wallahi tun da nake da matana ban taɓa ce mata yi kaza ta ce ba zan yi ba. Ta ce kuma ina mata abin da ba daidai ba, taɓa tashi ta je gidansu ta ce ma iyayenta ne mata kaza ne mata kaza ba. Ya ce ni ku wallahi me zai sa ba zan haka ba. To kin ji fa, ke fa shekaran shi 15 Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, bai taba ce mata yi kaza ta ce ba zan yi ba. Wallahi in kina son ki mallake mijinki, duk abin da ya nuna yana so ki ce kin fi ki son wannan abin, wallahi kin huta. Mijinki yana son ƴaƴa su karatun addini, ke kuma ki ce baki son. Mala, akwai matar da take gaya ma ƴaƴanta karfa ku biyo babanku, ni karatun boko nake so ku yi. Abin da nake ce ma ƴaƴanta kenan. Kuma da Allah wai tambayan ku da nake yanzu zan tambaye ku, wai su yanzu malaman addini nan suna cikin wani garari ne, suna cikin wahala ne? Ba ku bani ansa ba. Tsakaninku da Allah, a Najeriya nan ma waye kai malamin addini hutawa da shaƙatawa? Da Allah ku bari, akwai shi? To wallahi ba wai labari ba, da kanta take cewa ita wai tana gaya man ni'ima mai gidan magana, ita gaskiya ba ta son karatun boko da yayan karatun addini da yayan ta miji yake da yake so ki so take wa yayan ta wai su karatun boko. Da Allah kuma ku kalli wani siffa da ya faɗi. Nana Khadija duk kuɗin da take da shi, to bari ku ji, a zamanin ta ba mace mai tawalu'u, mace wadda bata ɗauki kanta bakin komai ba Irin Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Amma wata diploma za ta yi sai ɗan banzan girman kan tsiya da kwaɗayin tsiya. Wata HND za ta yi tana wani shan ƙanshi, ya yi ta yanzu tsiya ce. Dan Allah, ba haka ba ne? Ki gantar ɗan banzan san kwaɗayin tsiya da nuna ita, tana wani ji da kai, tana nuna isa. To in baki sani ba, duk namiji bai san mace mai girman kai, amma baki sani ba, ki sani yanzu. Kuma kun fahimta a cikin wannan karatu da malam ya kawo, magidanci ya riƙa shawara da mai ɗakinsa. Idan ke ga mai gidanki bai shawara da ke, to wallahi bai amince maki ba ne, bai da aminci da ke. Ka kalli manzan Allah, sukan zauna da Nana Khadija su tattauna, su tattauna, ta ba shi shawara. Kai ku kalla ma, hatta wannan da ta zo da ce, "Manzan Allah, ina baka shawara, kar ka zauna babu aure, ka yi aure." To ke kanki a ce wata mata ta zo da ce ma mai gidanki, da ce, "Mai gida, ina baka shawara, kaga wannan ita kaɗai ce a gidan nan, ka taimake ta da ɗan riƙa ɗan huta da hidindimu, ka ɗan karo ko da mata guda biyu." Kin ga ya taimake ki ko? Nace dan Allah bai taimake ki ba? Yau idan kin yi aiki, gobe sai ki mene? A ba ku ba go yau yi aiki, gobe sai ki mene? To jiki da jini. Ban ji ba, bai taimake ki ba? Ba ku ba na sa bai taimake ki ba. Kuma mace, kun ji a tarihin da ya kawo, mace ba a hana mace ta sana'anta ba, amma ba dalilin da kina sana'a za ki tashi tun daga garin nan namu Zariya, ki tashi daga Shika ki tafi Kano, ki shiga moto ki tafi har Kano. Kin yi tafiya ne cikin saban Allah. Musulunci bai da wannan kasuwancin naki ba, bai yarda da shi ba. Malam, sai ya ga mata sun cika moto a garin nan, sun yi dango sun tafi Kano. To wannan kasuwancin manzon Allah bai yarda da shi ba, musulunci bai yarda da shi ba. Ko ma da wane ne, sai dai in zaki je tare da mijinki ko kuma ɗanki, misali ne ɗanki ne, sai ki ce, "Haruna, zo mu je Kano, zan je sayayya." Eh, in ce to zan gaya ma baba. Idan na gaya baba ya ce mu je, sai mu je. Amma ke kadai zikau ki kama hanya ki je Kano, wallahi kin saba ma Allah, kin saba manzan Allah, kuma kasuwancin ki ba abin da zai tsine na miki, domin kin bar hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa? Ki faɗi mana ji, me yake cewa? Kika ce mene? Kuma a karatun da malam ya ji, kun je muku magana kan muhimmancin aure da wuri ko? Ban ji ba, kun ji muhimmancin aure da wuri ko? A malam, ai kai baka sani ba, ina da abokin da yayi aure tun yana da shekara 8 ya aure. Shekaran shi 8 a duniya baban shi ya mishi aure. Yarinya ita ma lokacin tana da shekara 6. Kuma ba shekara 7 ba, na san gidan da aka aurar da wata yarinya tana da shekara 8, mijin nata shekaran shi 43. Kaga ita more ko? Sai kika ji na ma ke ce ko? Wato kaji wata malam tana ta sha'awa ina ma da a ce ita ne aka yi wannan aikin. Baiwar Allah, aure da wuri, wallahi aka tsaya na baku labarin muhimmancin aure da wuri yake da shi, lokaci ba zai bayar ba. Amma dai a malam ya gaya muku, kuma cikin maganansa malam ya gaya muku cewa ki kiyaye mutuncin gidanku, ki kiyaye mutuncin gidanku. Nana Khadija tun daga ainihin kakanninta har kanta gida ne babban gida, gida ne mai mutunci. Wallahi in kika yi wani abu na rashin kirki, zai iya bin ki hajji ko kinki gidanku zai bi ku. Ranar ɗaura aurenki sai ki zo a kawo kiɗa, a ɗauki hotuna, ki yanka kek, ai anko. Kun zaune suka fara anko fa kayan, kun zaune suka fara anko fa matan zumunta ne fa na coci fa. Su son koya matan mu fa anko, matan zumunta a coci. Su suka fara, kuka ɗauko kuke yi. A yi wannan, a zo ana yanka kek irin yadda ake a coci. Kin yi shiga tsirara, za a ganki da hijabi da niƙabi, amma kin sa leshin da ana ganin da ke jikinki, an ɗauka an yaɗa, duniya na kallo. Wallahi wannan kin ɓata gidanku, kuma abin zai iya binki. A ce a tarihi za a zo na ca a yi ta misalin wane wane, ai ba gane ba wane katina kakan shi ne wanda ta na lokacin nan kafin ta aure. Wallahi tallahi ku raba kanku da irin wannan. Karki yadda ki lalata tarihin gidanku.
Kun ji abin da Malam ya faɗi, gidan mutunci ne, gidan kima. Ke ma duk wanda zai auri ɗanki, ai wanda zai auri ɗanki ko wanda zai auri ƴarki, ki tabbatar gidan mutunci ne, gidan kima ne, gidan daraja ce. Kuma Malam ya wata magana ba ku fahimta ba. Da Allah, duk wanda zaki aure shi, menene dalilin da yasa zaki aure shi? Ba ku ba da ansa, me manufan da yasa zaki aure shi? Ban ji ba. Yanzu nan ku duk kuna aure ne ba manufa? Malam, kaji ba masu gane karatun. Yanzu duk kuna aure ne ba manufa. Me dalilin da sa kika auri mijinki? Ban ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, hatta haihuwa da mata kuke, ba ku san dalilin da yasa kuke haihuwa ba. Wallahi ba ku san dalili ba. Amma da za ki kalli tarihin Nana Maryamu, cin da ta samu juna biyu ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni." Mene? Kaga tun abin na ciki da ce, "Ya Allah, wannan cikin nawa zan bayar da shi ya ma addini hidima." To a ke mai karatun addini ma, wai yanki, wai kina ma yanki fada ba ki son yayanki sai karatun addini, wai boko suke so ki yi. To wallahi duk mace mai manufa, duk ɗan da ta haifa akwai burin da take so ɗan da nata ya zama kaza. Babban matsalan da mata suke fama da shi yanzu shine kuɗi, kuɗi. Abinda suke nuna man siya, ya za yi ɗanta ya kuɗi, ya za yi ɗanta ya kuɗi. Ta ɗauki mai mutunci da daraja a yau shine mai kuɗi. Yau ba a tunanin me yaro zai yi amfanar da musulunci, me yaro zai yi amfanar da al'umma. Kalli tarihin maman Imam al-Bukhari wannan. To wallahi ki gyara. Idan kika gyara kika zama na kirki, mai mutunci zai bi ki, kuma mijinki wallahi ba zai manta ki ba. Malam, akwai wani bawan Allah ya ce dalilin da yasa yake zuwa wani masallaci sallah, Malam Aminu, ya ce wallahi limamin masallacin yana burge shi. Ya ce sunan matan shi Maryam. Ya ce tana kyautata mai, tana mutunta mishi. Ya ce kullum yana son ya ji a mace sunanta. Ya ce don haka sai ya tsallake anguwa, zai can masallacin kawai ji an ce wa zukur fil kitabi Maryam. Ya ce kawai abin sai ya mashi daɗi a cikin ransa. To amma akwai wani da aka ce sami Allahu liman hamida, yana ɗagowa kawai sai kira sunan matan shi, kukun ma mata zagi. To bayan Allah mu gyara. Saboda haka za mu taƙaita a nan. Muna roƙon wannan aure da Malama Zainab Usman Bala za ta yi, Allah ya sanya ma wannan aure albarka. Hana ce Allah ya sanya ma wannan aure albarka. Babanta mutum ne mai mutunci, mai kima, mai daraja. Babanta shekaran shi, malam, shekaran shi 45 a wannan masallacin, shi yake limanci a wannan masallacin. Tun buɗe masallacin nan su suke limanci, ne yake limami a masallacin nan. Kuma kowa ya san shi harka ce da addini. To ki ji tsoron Allah in kin yi aure, mijinki ya ji daɗin alaman addini tare da ke. E kuma Malama Maryam Ishaq, mahaifiyarta malama ce, kowa ya santa malama ce ta addini. To karki yadda ki ɗauki hali irin na 'yan musabaka. Ka san ban taɓa jin labarin wanda ya aure 'yan musabaka ya ji daɗin ta ba. Ko ka taɓa ji? Su kansu alƙalan ma ba su aure 'yan musabakan. Eh, saboda haka ke din Allah in kin yi auren a ga alaman mutunci da kima da daraja, a ga cewa kin fito gidan mutunci, kamar yadda aka muku tarihin Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Nace Allah ya kara mata yadda. Amma dai kar ki manta, wanda ba ku yi aure ba cikin ku, ina ga muku ya zama duk auren da ake kin yi aure ne da manufa. Na auruwa ne dalilin addini na ya karu, dalilin hankali na ya karu, in ci ci gaba a duniya ta da lahira ta, in zama na zama mai kima da mutunci da daraja. Wallahi akwai wannan kin aure shi sai ka ji an ce mace kawai da aljanu, wata babu aljanu, depression ne kawai, ko ba shine ba? Wallahi wata damuwa ne kin aure mijin da kullum bala'i yake tura maki. Kuma ki je ke da yake kwaɗayin ya auren masu kuɗi, ki je ki tambayi tarihin matan da suke auren masu kuɗin, ki je suna da lokacin su? Ba ki ba ansa ba, suna da lokacin su? Akwai wata yau kwana 4 kenan ke reta wani rediyo da ke can gabashin Najeriya nan, ta ce wallahi ta yi aure ne domin ta samu mijin da ya ɗebe mata kewa. Ta ce wallahi sai ta wata 3 biyu bata ga mai gidanta ba, amma duk abin da take so na duniya gashi. Ta ce ita sam ba wannan take nema ba.
Da haka muna roƙon wannan aure albarka. Muna roƙon Allah ya sa wa'innan mata guda biyu da su yi aure, Allah ya sa dukkan su kowace ɗaya daga cikin su ta haifi yawan kamar taruwan mu a masallacin nan. Ba ku ci amin ba. Ba ku ci amin ba. Yawwa. Wanda kuma ba su yi aure ba, Allah ta'ala ya ba su su ma mazajen da su aura. Ya ce Allah ya ba su mazajen da su aura. Ku ɗauki tarihin na Khadija, kun gane ta da kanta ta ce wa manzan Allah sallan tana son shi. Ke ma in kin ga wanda kike so, kamar yadda ana sai gaya ma ƴarsa ya ce karki ma kanki asara. In kin ga wanda kike so ki magana, karki bari ki asara. To ke ma in kin ga wanda kike so, malamin islamiyan kun ga malam Aminu, sai ki je ki same ki gaya mashi, shikenan Allah ya sanya alkhairi. Malamin, za ka yi taliki na ƙarshe ku? Na? To muna roƙon Allah ya ma wannan aure albarka. Allah ya ma wannan aure nasa albarka. Allah ya ma wannan aure nasa albarka. Allah ya sanya alkhairi cikin wannan aure nasu. Allah ya sanya alkhairi cikin wannan aure nasu. Iyayensu sai ƙoƙari wajen ba su tarbiyya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masu da aljanna. Allah ya saka musu da aljanna. Kuma kuma da kuka haɗa wannan guri kuka ba da haɗin kai na nuna mata murna da farin ciki, Allah ya maku sakamako da aljanna. Wa'inda kuma ba su da miji, Allah ya ba su miji. Wanda suke da rigima da mijinsu, muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya. Muna roƙon Allah duk wanda take nan gurin ba ta da mijin aure, muna roƙon Allah dan siffofin shi madaukaka, dan sunayen shi mafiya kyawu da siffofin shi madaukaka, Allah ya ba ta miji na ƙwarai. Allah ya ba ta miji na ƙwarai. Allah ya ba ta miji na ƙwarai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.